وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 22 ga watan 2 miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, da mun fara tafsirin ayatu hadithatul ifk, ayoyin da suke magana akan kagaggiyar ƙarya da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibarahu minhum lahu 'adhabun 'azim. Allah ya ce lalle waɗanda suka zo da ƙagaggiyar ƙarya, usbatun minkum, wata jama'a ce daga cikinku, la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin sa sharri ne gare ku, bal a'a, huwa khairun lakum, alkhairi ne gare ku. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikin su yana da sakamakon abin da ya aikata na zunubi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda kuma ya jibinci gabarin kwaza wannan labari daga cikin su, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Muna cikin bayanin sababin saukar waɗannan ayoyi, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito, kuma kamar yadda aka sani cewa shi Alƙur'ani ya sauka bisa wasu munasabat, wasu dalilai da suka sa Allah subhanahu wataala yakan saukar da wasu ayoyi domin bayanin hukuncin abin da ya faru, kamar yadda muka gani a ayoyin da suka gabata, ayoyin li'ani. Mun je hadisin Abdullahi dan Abbas da Sahal ibn Sa'ad, wanda suka yi mana bayanin sababin da ya sa Allah subhanahu wataala ya saukar da hukuncin li'ani. Sannan muka shigo wannan kissa tana da Aisha radiyallahu ta'ala anha da mummunan abin da ya faru gare ta, wanda munafukai bisa jagorancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka ɗauki ragamar yaɗawa na ƙagaggiyar ƙarya da suka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da ƙazafin da suka yi mata, tare da sahabi Safwan ibn al-Mu'attal. To kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ba da labarin abin da ya faru tun daga farkon sa har ƙarshe, kuma shine muke karantawa domin ya zanto ayoyin da za mu shiga ma'anarsu za ta fito fili yayin da ka ji dalilin saukar waɗannan ayoyi. Wannan shine hikimar mutum ya ji menene sababin saukar aya, domin wannan shi zai bayyana masa, ya fito masa da ma'anar ayar ƙarara, ya gane kuma abin da take ɗauke da shi na hikimomi da hukunce-hukunce. Mun zaɓi mu ambaci wannan kissa kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda ita ce sahibatul qissa, ita ce abin ya faru gare ta, ta ba da labari daga farkon abin har zuwa ƙarshen sa. Mun zaɓi mu yi haka saboda da haka ne hikimomin da suke cikin ayar za su bayyana. Idan baka ji labarin daga farkon sa har ƙarshen sa ba, to ba za ka iya tafsirin ayoyin yadda ya kamata ba. Shi yasa na mamakin yadda ɗan Kala Ƙato zai iya tafsirin waɗannan ayoyi, tunda shi bai yarda da dukkan wani bayani da sahabbai ko da dukkan wani bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi ba. Saboda haka kaga ita wannan ayar in ya zo ban san ya zai fassara ta ba, saboda ita dai wannan kissar banda wannan surar, Suratul Nur, a daidai wannan wurin Ba ta kuma maimaituwa ba a wani wuri. Bare ka ce a wani gurin za a yi maka bayanin yadda wannan abin ya faru. Allah dai ya ce lalle waɗanda suka zo da ƙagaggiyar ƙarya wata su jama'a ne daga cikin ku. Su wane ne waɗanda suka zo da ƙagaggiyar ƙaryar nan? Ɗan ƙalaƙato ba zai samu wannan bayanin a cikin Alƙur'ani ba. Wace ƙarya ce suka ƙago? Ba zai iya samun bayanin wannan a cikin Alƙur'anin ba. Sannan wa aka yi wa ƙaryar? Shi ma ba zai samu bayanin a cikin Alƙur'ani ba. Sannan allazi tawalla kibarahu minhum da Allah ya faɗa, shi ma ba zai iya samun wane ne ya zubinci kwaza wannan labarin, shi ma ba zai samu bayanin sa a cikin Alƙur'ani ba. Don haka ba zai samu wato kyakkyawar fassara ta wannan ayar ba, sai dai shigar da son zuciyarsa kawai. Kawai sai dai ya ta ɗirkaniyarsa a cikin ayoyin, yana ta faɗar abin da ransa yake so. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ni'imar musulunci da ni'imar sunna da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akanta, wanda komai ya zanto a gare mu fili a fili karara, kamar yadda annabi ya ce: "Taraktukum ala mahajjatin bayda layliha ka nahariha." Na bar ku akan hanyar da take fara kal, daranta kamar rana yake. Saboda haka babu wani abu a cikin kwana ko a ɓoye da yake ɓoye musulunci bai bayaninsa ba. A jiya mun tsaya a inda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hau mimbari ya kira sahabbansa cewa wane ne zai masa hanzari game da mutumin da ya cutar da shi akan iyalansa, wanda cutarsa har ta kai kan iyalansa, yana nufin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Nabi ya ce: "Man ya'zuruni fi rajulin balaga azahu fi ahli?" Waye zai yanke, zai wato yi min hanzari akan mutumin da cutarwarsa ta kai hakkan iyalaina? Yana nufin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yake annabi sallallahu alaihi wasallama ya rantsuwa ce: "Na rantse da Allah, babu wani abu da na sani game da iyalaina sai alkhairi. Ba wani abin da na gani ko na sani game da iyalaina sai alkhairi." Kuma ya ba da kyakkyawar shaida akan Safwan ibn al-Mu'attal wanda suke zargi da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Yace sun kawo sunan wani mutum, zakaru rajulan ma alimtu alaihi illa khairan wa ma kana yadkhulu ala ahli illa bai. Sun kawo maganar wani mutum wanda ni ya sani na da shi ban san wani abu tare da shi ba sai alkhairi. Wannan ba karamar shaida ce wannan bawan Allah ya samu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce bai san wani abu tare da kai ba sai alkhairi. Babu shakka wannan ba karamar shaida ba ce da mutum zai alfahari da ita a rayuwarsa. Ya ce kuma bai taɓa shiga gidana ba sai tare da ni. Saboda haka ba wani ne da yake saɗaɗuwa ya shiga gidana ba ba tare da ni ba. To a lokacin ne Sa'ad ibn Mu'adh, wanda shi ne shugaban kabilar Al-Aus, waɗanda muka ce kabilu ne guda biyu manya-manya cikin kabilun Larabawa na Madina, Al-Aus da Al-Khazraju. Waɗannan kabilu kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance ba sa ga miciji da juna, faɗace-faɗace ne da yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Kuma Yahudawa da suke Madina a lokacin su ne suke ƙara rura wutar yaƙin a tsakaninsu. Da sun ga wutar za ta lafa, shikenan sai su ƙara rura ta, ba don komai ba saboda su mamaye tattalin arzikin garin Madina, da zama da suna sayarwa da waɗannan mutane, waɗannan Larabawan makamai, suna faɗa a junansu, su kuma suna kwashe arzikin, da zanto suke da shugabanci. To zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya haɗa kai haɗa kansu da shi. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ya haɗa tsakanin zukatansu, suka zamo ‘yan uwan juna, wanda da sun kasance ba sa ga miciji da juna. To sai Sa'ad ibn Mu'adh, wanda shine shugaban kabilar Al-Aus, sai ya miƙe tsaye ya ce: "Ya Rasulullahi, ana a'dhiruka minhu, in kana min al-Aus darabna unuqahu, wa in kana min ikhwanina al-Khazraj amartana fa fa'alna amrak." Ya Rasulullahi, ni zan maka hanzari game da shi idan daga cikin ƴan uwanmu ne, wato in daga cikin kabilar mu ne, wato daga cikin kabilar Ausu yake shi wannan mutumin da yake cutar da kai, to za mu fille masa kansa. Idan kuwa daga cikin ƴan uwanmu ne Khazraj, to kawai ka ba mu umarni kaga aiki da cikawa. To nan take sai kabilanci sai ya motsawa Sa'ad ibn Ubada, wanda shine shugaban kabilar Khazraj.
Shi wannan mutum Abdullahi ibn Ubay ibn Salul daga kabilar Khazraj yake. Jin cewa Sa'ad ibn Mu'adh ya ce idan daga cikin ƴan uwanmu ne Khazraj, ka ba mu umarni ka ga aiki da cikawa. Sai wannan ya motsa wato wutar kabilanci da take cikin Sa'ad ibn Mu'adh, Sa'ad ibn Ubada, sai ya miƙe tsaye. Aisha ta ce wa kana rajulan salihan walakin ishtahalathu al-hamiyya. Ta ce shi Sa'ad ibn Ubada ɗin da mutumin kirki ne, dan kada wani ya ji wannan ya ɗauka ko ba mutumin kirki ba ne, mutum ne na kirki, rajul ne salih, amma kishin kabilarsa ne ya tuƙo shi, ya zaburo da shi har ya faɗi abin da bai dace ba. Sai ya ce wa Sa'ad ibn Mu'az, kadhabta la'amrullahi la taqtuluhu wa lan taqdira ala qatlihi. Yace na rantse da Allah ƙarya kake, ba za ka iya kashe shi ba kuma ba za ka samu damar kashe shi ba. Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai baka wannan damar ba har ka je ka kashe shi. Yana faɗar haka sai Usaid ibn Hudayr, shi ma ɗaya daga cikin dattawan ƙabilar Aus, kuma ‘'ya'yan baffanni suke da Sa'ad ibn Mu'az, wato wancan mai magana na farko, sai ya miƙe tsaye, sai ya ce wa Sa'ad ibn Ubada, kadhabta la'amrullahi la naqtulannahu fa innaka munafiqun tujadilu 'anil munafiqin. Yace na rantse da Allah, wallahi sai mun kashe shi, ƙarya kake yi, sai mun kashe shi, kuma kai munafiki ne, kana kare munafukai. Wannan duka tasiri ne na mummunan labari ko kuma mummunan abin nan ƙuduri da munafukai suka ƙulla. Wato ƙullalliyar munafukai ce a nan take tasiri. Gashi tana neman haddasa fitina, wallahi sai mun kashe shi. Ya kuma ce da shi munafiki, yana nufin aikinsa irin aikin munafukai ne, domin yana kare munafukai, wato yana kare Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi kuwa abin da ya sa Sa'ad ibn Mu'adh, Sa'ad ibn Ubada ya faɗi abin da ya faɗa, ba wai dan ya kare Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗi haka ba, a'a, yana ganin kaskanci ne a ce ga wani daga cikin kabilar su yayi laifi, amma wata kabilar ce za ta zo ta hukunta shi, su suna zaune. Me ya amfanin su? Suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yin daidai, suna yin kuskure. Saboda haka duk wani abin da ya faru wani abu ne daga shaidan. Wani yadda Allah subhanahu wataala ya ce shaidan yana tunzura tsakaninku, inda shaytana yanzagu bainakum, shaidan yana tunzura tsakaninku. Saboda haka yana ƙoƙari ya ga ya tayar da husuma da rigingimu a tsakaninku. Wannan shine abin da yayi. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, ya ga suna neman wato duka. Annabi yana tsaye akan mimbari, sai ya dinga kwantar musu da hankali, yana cewa su yi shiru, su yi shiru, har ya samu dai kowa ya koma wajensa ya zauna aka yi shiru. Ta kwana tana kuka, ido abin nan hawaye bai yanke daga idanta ba, kuma ba ta yi tozali da bacci ba. Ta ce wa bakaitu yaumi zaka la yaqawli dam'un wala aktahilu bi nawmi. Hawaye na bai tsagaita ba, sannan idanuna bai yi tozali da bacci ba saboda damuwa. Sannan ta ce kashe gari ma haka, daren gaba ɗaya ban yi bacci ba, kuma ban daina kuka ba, idanuna ba su daina zubar da hawaye ba. Ta ce to ina zaune, wato ina ta kuka, iyayena su ma suka zo suka zauna gabana, har ma suka ji tsoron cewa wannan kukan da nake yi kai ya zanto sanadiyar halakata, wato kada ta rasa ranta ko zuciyarta ta buga a sanadiyar wannan ɓacin ran da take ciki. Gashi kwana biyu ko bacci ba ta yi ba, banda kuka babu abin da take famar yi. To suna nan suna zaune, sun sa ta a gaba. Ta ce sai wata mata daga cikin matan Madina ita ma ta zo ta yi sallama, ta nemi a bata damar shigowa. Aka bata dama ta shigo, ta zo ta zauna, ita ma ta fashe da kuka, ta riƙa taya na Aisha kukan da take yi. To suna nan zaune, ga Sayyidina Abubakar, ga kuma mahaifiyar Nana Aisha Ummu Ruman, ga kuma wannan mata, ga kuma ita kanta Nana Aisha, suna zazzaune. Aisha radiyallahu anha tana kuka, ita wannan mata tana taya ta kuka, ga kuma iyayenta guda biyu su ma suna zaune, duk abin duniya ya dame su. Suna cikin haka sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo, ya yi sallama, ya shigo ya zauna. Ta ce tun da wannan abu ya faru tsawon wata guda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zauna inda nake ba sai wannan ranar. Sai a wannan ranar ne ya shigo ya zauna. Ya ce kuma wahayi ya dakata tsawon wata guda, mala'ika Jibrilu bai zo da sabon wahayi ba, ballantana a yanke hukunci a wanke ni, zanto an gane cewa ba ni da laifi. Da ce to lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya zauna, wata shahada, yayi kalmar shahada, ya buɗe maganarsa da shaidawa cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Sannan ya ce amma ba'du, ya ce ya Aisha, abinda ya zo min na labarin ki ya zo min, wato na samu labarin abinda ake faɗa game da ke. Tun da abin ya faru, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi mata maganar ba, bai zauna ma inda take ba, ballantana ya zauna ya ce gashi gashi ga abin da ya ji, abin da ya dame shi ya dame shi, kuma bai taɓa gaskatawa a ransa cewa abin da aka faɗa a kanta gaskiya ba ne. Sai dai shi annabin Allah ne, baya motsawa nan da can sai da wahayi, yana jiran Allah subhanahu wata'ala ya saukar da lamarinsa game da ita. Amma shi a zuciyarsa yana da kyakkyawan yaƙinin cewa irin tarbiyyar da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta samu a gidansu, da kuma tarbiyyar da ta samu a wajensa, kuma yadda ya fahimce ta mai tsoron Allah ce, ba za ta yi haka ba. To amma yana jiran Allah subhanahu wata'ala ya saukar da al'amari daga sama da za a yi masa bayanin halin da ake ciki, a wanke ta daga wannan zargi wankewa ta har abada. To gashi wata guda ana cikin irin wannan mawuyacin hali, duk Madina ta yi baki kirin, babu wani musulmi mai son Allah da manzansa da yake cikin kwanciyar hankali. Kowa hankalinsa a tashe, kowa yana cikin bakin ciki, domin a samar da darasi babba a cikin wannan al'amari, wanda shine darasin da muka samu daga wannan kissa kamar yadda za mu yi bayaninsa. Manzo Allah ya ce da ita, ya Aisha, fa innahu qad balagani anki kaza wa kaza, na samu labari game da ke, ana zargin ki da aikata kaza da kaza da kaza. Fa in kunti bari'atan fa sayubarri'uki Allah, in dai baki da laifi to Allah zai wanke ki, in dai baki da laifi to Allah zai wanke ki. Wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillah wa tubi ilai. Idan kuma kin san kin yi laifin nan, to ki nemi gafarar Allah, ki tuba zuwa gare shi. Fa innal abda idza i'tarafa bi dhanbin thumma taba taba Allahu alayhi. Domin bawa idan yayi laifi, ya yarda yayi laifi sannan ya tuba, to Allah yana karɓar tubansa. Abinda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya wa Nana Aisha kenan, ce in dai baki da laifi to Allah zai wanke ki, idan kuma kin san kin yi laifi to ki nemi gafarar Allah, ki tuba zuwa gare shi. Domin idan bawa yi wa Allah laifi, sai ido na ya kafe karab, na daina ganin hawaye ko ɗaya. Ta ce wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce in kunti bari'atan fa sayubarri'uki Allah, in dai baki da laifi Allah zai wanke ki. Wannan magana sai ta kwantar mata da hankali. Ta ji wannan magana daga bakin wanda baya faɗar ƙarya, in ya faɗa ta zauna. In dai baki da laifi Allah zai wanke ki. Ta ce daga lokacin sai hawayen da yake zuba a idona na nemi ɗigo ɗaya na rasa, duk gaba ɗaya idona ya bushe, ma uhissu minhu qatratan, ko ɗigo ɗaya bana ji na hawaye a idona. Daga lokacin sai ta samu ƙarfin hali. Kuma yarinya ce yar ƙanƙanwa a lokacin, kamar yadda muka yi ta faɗa, shekarar ta bata fi 15 ba, amma kuma tana da hankali, tana da hankali, tana da hankali ba kaɗan ba. Saboda haka sai ta ce wa mahaifinta Sayyidina Abubakar, ajib anni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama amsar maganarsa a madadina. A ce wa mahaifinta ka ba shi ansa a madadina. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni ban san me zan gaya masa ba, ban san abin da zan gaya masa ba. Sai Aisha ta sake cewa mahaifiyarta Ummu Ruman, to ki ansa a madadina, ki ansa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a madadina. Sai ita ma ta ce wallahi ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni ma ban san me zan gaya masa ba, ban san abin haddace alqur'ani da yawa ba, shi ba ban haddace alqur'ani da yawa ba. Sai ta ce cewa Inni wallahi laqad araftu annakum sami'tum bi hadha hatta istaqarra fi nufusikum wa saddaqtum bihi. Ai ta ce wallahi na san cewa kun ji wannan labari ana ta har ya samu gurbin zama a cikin zukatan ku, ga gaskata da abin da ake faɗa. Abin da yasa ta faɗa haka, ganin babu wani wanda ya wanke ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce mata ke wankakkiya ce, ba ki da laifi ba, kuma yasa a kamo waɗanda suka yi mata ƙazafin ya musu hukunci ba, bai yi ba. To ballantana kuma sauran sahabbai waɗanda ba sa wucewa su yi gaban kansu sai abin da suka ga Allah da manzansa sun yi. Allah ya musu wannan tarbiyyar, ya yi ba za ku gaskata ni ba, saboda ni shaida ga kansa ba. An zo kai ka gaban alƙali a ce ina shaidar ka, kace ni ne shaidar kaina da kaina, kasan ba zai yiwu ba. Saboda haka ta ce idan ni na san ban yi laifi ba, kuma Allah ya san ban yi laifi ba, amma in na ce muku ban yi laifi ba, ba za ku gaskata ni ba. Wala in i'taraftu lakum bi amrin wallahu ya'lamu anni bari'atun la tusaddiqunani. Amma idan na fito na yi ikrari na ce na yi, Allah ya san kuma ban yi ba, ku kuma yadda za ku yi. Saboda me? Saboda al-i'tirafu al-iqrar sayyidul adilla. Duk sanda ake tuhumar mutum da laifi ya fito gaban jama'a ce yayi, to ai shikenan magana ta kare, ba buƙatar shaidu ko wasu wata magana kuma daban. Tunda har ya fito da hankalinsa, ya fito ba wai yana hauka ba ko tilasta shi ko wani abu, ya ce shi yayi laifin nan, shikenan za a gaskata shi. Saboda haka ta ce kuma in na fito na ce na yi, Allah kuma ya san ban yi ba, ko kuma za ku gaskata ni. Sai ta ce wa inni wallahi ma ajidu li wa lakum mathalan illa kama qala Abu Yusuf fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Tace ni na rantse da Allah ba wani misalin da zan iya samu na tsakanina da ku sai abin da baban Yusufu ya faɗa lokacin. Ta ce sai ta manta ma da sunan Yaqubu din, Yaqub sunan annabi, baban annabi Yusuf, sai ta manta sunan saboda tana cikin wani yanayi. Sai ta ce baban Yusufu maganar da ya faɗa cewa fa sabrun jamil, abin da zan yi shine haƙuri mai kyau, haƙuri na gari. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah shine abin neman taimako game da abin da kuke sifantawa. Wannan shi tace ansar da ta bayar bayan ta nemi sayyidina Abubakar mahaifinta ya ba da ansa, ya ce bai da abin faɗa, mahaifiyarta ta ce ba ta da abin faɗa. To kun ji ita abin da ta faɗa. Wannan magana idan ba dan ta ce muku ita yarinya ce kankanuwa ba, sai a ce wannan maganar babban mace ce, maganar wata malama ce babba da ta yi shekaru. Take cewa to daga lokacin kawai sai na juya, akwai shimfiɗar da take kwance a kai, sai ta koma ta kwanta, sai ta ƙyale su. Aisha ta ci gaba da cewa wallahi a lokacin na san ba ni da laifi, kuma na san cewa Allah subhanahu wata'ala zai wanke ni, zai saukar, zai samar da hanyar da za ta wanke ni. Sai dai ta ce wallahi na rantse da Allah ba na zaton cewa a kaina ni Allah zai saukar da wahayi a riƙa karantawa saboda ni. Take cewa wala sha'ni kana ahqara fi nafsi min an yatakallama Allah azza wa jalla fi amrin yutla fi amrin yutla. Wala sha'ni kana ahqara fi nafsi min an yatakallama Allah azza wa jalla fi bi amrin yutla. Take cewa wallahi ni a jin da nake ji na yi tsararo a ce Allah subhanahu wata'ala yayi magana ya saukar da alqur'ani a kaina a ci gaba da karanta ayoyin saboda ni. Ka duba wannan tawalu'u, duk irin matsayin da take da shi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba bata ɗauki kanta komai ba. Ci ita wallahi ta san Allah zai wanke ta, amma bata taɓa kawo a ranta cewa wai ayoyi ne za a saukar Allah ya yi magana a kanta, ayoyin da za a riƙa karanta su alƙiyama ta tashi. Ba taɓa kawo wannan ba. Me take zato? Ta ce walakin ni kuntu arju an yara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi ru'ya yubarri'una Allah biha. Abinda nake sa tsammani shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bacci, Allah ya nuna masa mafarki, a mafarki ya gane cewa ba ni da laifi. Ita duk tsammanin ta kenan, amma bata taba kawowa akan wai Allah zai aiko mala'ika daga Jibril da Jibril min fawqi sab'i samawat da zancensa wanda za a sa alqur'ani ana karanta saboda ita ba. Ta taba kawo wannan aranta ba.
Fa wallahi ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam majlisahu wala kharaja min ahli albayt ahad hatta anzala Allahu azza wa jalla ala nabiyyi.
Allahu akbar.
Take cewa wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wannan majalisar ba inda yake zaune, kuma ba ɗaya da yake zaune a wannan gidan da ya fita daga inda yake, kowa yana halarci. Waɗannan mutane da aka ambata, ita da wannan mata da ta shigo da mahaifinta a Sayyidina Abubakar da mahaifiyarta Ummu Ruman, ga kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune. To duk suna zaune a gurin, ita kuma ta koma ta kwanta bayan abin da ta faɗa. Ta ce to Annabi bai bar wannan guri ba sai gashi Allah ya saukar masa da wahayi. Fa akhadahu ma kana ya'khudhuhu min al-buraha, irin gumin da yake saukan masa kamar mai zazzaɓi idan za a yi masa wahayi, sai gashi ya kama sa. Ana cikin, ana tsaka da sanyi, lokacin sanyi wani abin yake faruwa, ana tsaka da sanyi, amma sai suka ga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta gumi, yana ta gumi, yana ta gumi. Ta ce gumi haka yake riƙa zuba a jikinsa, ya tahaddaru minhu mithlul jumal, kamar lu'lu'u haka yake faɗo gumi sai yake min al-araq fil yawm ash-shat, ana tsaka da sanyi amma yana ta gumi. Min thiqal al-qawl alladhi unzila alayhi, saboda nauyin wahayin da aka yi masa. To dama haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake masa wahayi, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, dace za mu saukar maka da magana mai nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ana masa wahayi, to haka wahayi yake zuwa masa da nauyi. Wata rana Anas ibn Malik yake cewa yana zaune, kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kan cinyarsa, sai aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Anas ya ce sai na ji kamar ƙashi na ya tsage saboda nauyi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karɓar wahayi. Falamma surriya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yadhhak, yayin da aka kwaranye bayan an gama yi masa wahayi, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dariya. Lalle wahayi ya sauka da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fatan ya ji na wanke masa masoyiyarsa. Sai gashi yana dariya. Ta ce farkon kalma da ya furta a lokacin shine sai ya ce abshiri ya Aisha, albishirinki ya Aisha, albishirinki ya Aisha, amma Allahu faqad barra'aki, Allah ya wanke ki. A lokacin sai ta ƙara jin wani ƙarfi ya zo mata. Ka mutumin da yake cikin matsala kuma matsalar nan ta zo ta kau, to wani ƙarfi zai ji na musamman wanda kamar bai taɓa jin irinsa ba. Dadda duk ta bi ta zarge, banda kuka ba abin da take. Ba za ka kawo maganar cin abinci ba, daman kuma daga rashin lafiyar ta tashi, rashin lafiyarsa ta ƙaru. Sai Annabi ya ce abshiri ya Aisha, amma Allahu faqad barra'aki, Allah dai ya wanke ki. Sai mahaifiyarta Ummu Ruman ta ce to Aisha sai ki tashi ki je ki gaishe da manzo Allah ki masa godiya. Sai wata shagwaba ta zo mata ta ce wala ahmadu illa Allah, ba wanda zan gode wa sai Allah. Wani magana ce ta shagwaba, kamar yaro ne yana ta bin mahaifiyarsa ta bashi abu, yayi kukan, yayi tirjiyar, yayi haure-hauren, yayi duk abin da zai yi har ya gaji, sai ta ce zo ka karɓa. To shi kuma a lokacin wata shagwaba sai ana jan shi yana fiffisgewa, wai shi yayi fushi. To kuma ba wani fushi ba ne, shagwaba ce. Haka Ibn al-Jawzi ya ce wannan shagwaba ce ta masoyi ga masoyiyarsa, kuma tana da tabbacin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fushi da ita ba, ya san irin abin da ta shiga ciki, shi ma kuma ya shiga cikin wannan. Ta ce ni ba zan gode masa ba, Allah zan godewa, domin shi ne ya wanke ni. Ma'ana duk zaman nan da aka yi tsawon wata ɗaya, ai ba wanda ya wanke ni. Sai ce sahuwa allazi anzala bara'ati, shi ya wanke ni. Shine ta ce sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ce ashara ayatin, ayoyi 20, ayoyi 10, ta zuwa aya ta 21. Fa anzala Allahu azza wa jalla ha'ula'i al-ayati bara'ati, Allah ya saukar da waɗannan ayoyin dan su zanto bara'ata, wato zanto sun wanke ni daga zargin da munafukai suka kwaza, ƙaryar da suka yada a garin Madina.
Aisha ta ci gaba da faɗan labarin, ta ce Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa kana yunfiqu ala Mistah. Idan ba a manta ba, a cikin labarin akwai Ummu Mistah, wacce daga bakinta ne da Aisha ta fara jin labarin abin da yake faruwa. Kuma ɗanta Mistahu yana daga cikin waɗanda suka riƙa yaɗa labarin. Suna da inda suka zauna a majalisa suna cewa, kun ji labarin da ake ta faɗa, kaza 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 kaza. To Mistahu ɗin nan, kamar da muka ce, yana dangantaka da Sayyidina Abubakar. Kaga yana dangantaka da Nana Aisha, saboda kakarsa khala take, wato inna take ga Sayyidina Abubakar. Kakarsa inna Sayyidina Abubakar ce. Saboda kaga yana dangantaka da Sayyidina Abubakar. To Sayyidina Abubakar kuma shi yake ɗaukar nauyin cinsa da shansa. Da abin da ake ba shi yake riƙe da gidansa ba, Sayyidina Abubakar shi yake aika masa abincin da zai ci da iyalansa. To sai kuma gashi yanzu wani abu ya zo ya faru akan yar Sayyidina Abubakar ko matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai kuma gashi ya same shi cikin waɗanda maimakon ya zanto shi ɗan uwa ne da makusanci wanda zai riƙa bawa kariya ga ƴar uwarsa, sai ya zanto cikin waɗanda suka riƙa yaɗa labarin. To Sayyidina Abubakar sai ya fushi, ya ce, wallahi la unfiqu alaihi shay'an abadan ba'da alladhi qala li Aisha. Wallahi bayan wannan abin da ya wa Aisha, ba zan ƙara kashe masa ko kwabo ba, zan ƙara bashi kuɗi na ba, zan ƙara bashi abinci na ba. Ya rantsuwa. Nan take sai Allah ya kuma saukar da aya ta 22: Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar cewa masu hali da wadata kada su yi rantsuwar ƙin bayar da abin da Allah ya hore musu ga makusanta da mabukata da waɗanda suka yi hijira saboda Allah. Kar su yi rantsuwar ƙin ba su abin da yake Allah ya ba su. Wal ya'fu, su yi musu afuwa, wal yasfahu, su kau da kai, su manta da abin da ya wuce. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kuma ba kwa san Allah ya gafarta muku ne? Kuna san Allah ya gafarta muku? To ku gafarta wa kuma waɗanda suka yi muku laifi. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Daga nan sai Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li. Ima ina son Allah ya gafarta min. Faraja'a ila Mistahin nafaqa, sai ya koma ya ci gaba da bashi abin da ya saba bashi na abinci, allati kana yunfiqu alaihi, ci gaba da bashi. Wa qala la anzi'uha minhu abadan, ce har abada kuma zan dakatar da bashi ba. To wannan ita ce kissar da Nana Aisha ta bayar. Aisha ta ce, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'ala Zainab bint Jahsh zawjan Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa Zainab bint Jahsh ita ce cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wacce ta fi gasa da Sayyidatuna Aisha. Tana alfahari da cewa ita daga sama Allah ya ɗaura aurenta, wa ita ma ba Quraishiya ce cikakkiya. Saboda haka ita ce suke yan tsama da Sayyidina da Nana Aisha na zaman gidan miji. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai je tambaye ita Zainab, ya ce me ta sani game da Aisha, me za ta faɗa game da ita? Ta ce, ya Rasulullahi, ahmi sam'i wa basari, wallahi ma alimtu illa khairan. Ta ce, ya Rasulullah, na kare jina da ganina, na tsare jina da ganina, ba zan ji abin da ba ni da tabbas a kansa ba, ba zan faɗi abin da ba ni da tabbas a kansa ba. Ya ta rantse da Allah, ta ce ni ban da alkhairi ban san komai game da Nana Aisha. Allah ya tsare ta, ya kare ta, wannan kishin bai kwashe ta ba, duk da yar uwarta Hamnatu tana cikin waɗanda suka riƙa yaɗa labarin, ita kuma tana ganin kamar tana taimakawa yar uwarta ne kishi, abin ya ritsa da ita. Amma ita sai ta ce wallahi bata ji ba, bata gani ba, abinda ta sani shine alkhairi game da Nana Aisha. Aisha ta ce, wa hiya allati kanat tusamini min azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam fa asama wallahu bil wara'i. Ita ce wacce take wato gasa da ni, take kafada da kafada da ni Cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda tsantseni da take da shi, Allah sai ya kare ta. Wa tafiqat ukhtuha Hamnatu bintu Jahsh tuharibu laha, amma 'yar uwarta Hamnatu ta tafi tana mata yaƙi, fa halakat fi man halaka, ta halaka cikin waɗanda suka halaka. Da cewa an mata haddi kamar yadda za mu yi bayani, a wannan abu ya zo ya wuce. Zuhri ya ce fa hadha man taha ilaihi ilaina min amri haula'i rahat. Wannan shine ƙarshen abin da muka samu na labarin abin da ya faru na waɗannan mutane da Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da wannan ƙagen da wannan ƙagaggiyar ƙaryar, Allah ce jama'a ne daga cikin ku. Wannan ita ce ruwayar ahlus sunna, ita ce ruwayar da ta zo a cikin sahihaini, sauran ruwaya da sauran littattafan sunna, kamar da Zuhri ya ruwaito ta. Ta ce kuma sahihiyar ruwaya wacce take nuna matsayin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha, take nuna mana tsarkinta, take nuna mana bara'arta, cewa ita mace ce wankakkiya, ta kuɓuta daga abin da aka danganta mata na ƙagaggiyar ƙarya. Kuma wannan take nuna matsayinta a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal matsayinta a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai dai wannan babban matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya bawa na Aisha, har ake karanta waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani, kuma ba za a daina karanta su ba har Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki wannan Alƙur'ani daga bayan ƙasa. Kuma a ciki Allah subhanahu wata'ala ya wanke na Aisha, ya ja kunnen duka wani wanda ya yi wato ya ba da gudunmawa wajen yaɗa wannan labarin. Kuma Allah ya faɗi babban narko da ba a taɓa faɗa irinsa ba ga waɗanda suka ƙagi ƙarya irin wannan suka dangantawa mace mai tsarki kamar na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wannan matsayi babba da Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha ta samu bai yi wa mabiya addinin Shi'a daɗi ba, bai musu daɗi ba. Saboda haka sai suka tafi suna inkarin wannan kissa, cewa duk ƙarya ne ma, ba haka haka bata faru ba. Suka ce ita wasu suka ce wannan ayoyi sun sauka ne don su wanke Mariyatul Qibtiyya. Mariyatul Qibtiyya ake wankewa daga wannan daga ƙaryan yadda aka yi mata. Kuma wane ne ya mata ƙagen? Suka ce Aisha. Kaga sun juya labarin. Ita da aka yi wa ƙage, su mai da ita ce ta yi ƙagen. Duk da cewa fa gashi ayar fa ƙwaro-ƙwaro cewa ta innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Sai ta ce wallazi tawalla kibarahu min wallazi, allazi mace ce ko namiji ne?
Namiji.
To amma sun ce Aisha ce. Suka ce wai Aisha ita radiyallahu ta'ala anha ita ce ta yi wa Mariyatul Qibtiyya ƙage. Allah ya saukar da wannan ayar ya wanke ta. Daga cikin waɗanda suka yi shakkar waɗannan cikin malaman Shi'a akwai wani da ake kira Ja'far ibn Murtaza al-Husaini al-Amili, mutumin Lebanon ne. Har littafi ya rubuta musamman, ɗungurungum ya yi littafi saboda ya tabbatar da cewa labarin da muka karanta ɗinnan ƙarya ne, ya kawo wancan labari na cewa Aishar ita ce mai ƙagen, ba ita aka yi wa ba. Ya rubuta littafi sukutum da guda, ya sa masa suna Hadithul Ifki. Saboda kai ƙaryata wannan riwaya. Daga cikinsu akwai wani da ake ce masa Hashim Ma'ruf Al-Hasani, shi ma haka ya zo ya yi littafi Siratul A'immatil Ithnai Ashar, sirar limamai su 12. A ciki shi ma ya ƙaryata wannan labarin, tare da cewa wasu manya daga cikin malaman Shi'a sun tabbatar da cewa Allah ya wanke na Aisha. Wasu daga cikin limamansu sun tabbatar da cewa Allah ya wanke ta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma waɗanda suka yi mata ƙazafi bulala. Har ma suna kafa hujja da wannan hadisin da Zuhri ya kawaito daga malamansa, daga Nana Aisha, akan cewa daman akwai kullalliyar ƙiyayya tsakanin Sayyidina Ali da Nana Aisha tun da can, in a can baya idan ba a manta ba, inda Annabi yake tambayar Sayyidina Ali shawara, yake cewa Allah bai matsa maka ba, kuma mata suna nan da yawa. Suka ce suna ɗauko wannan gabar, sai saboda haka ko can daban ba sa ga miciji. To sai daga cikin malaman Shi'a Da suka tabbatar da cewa Allah ya wanke na Aisha, akwai Al-Mufid Muhammad ibn Muhammad An-Nu'man Al-Ukbari, ɗaya ne daga cikin manyan malaman su, ɗaya ne daga cikin manyan malaman su, ya rasu shekara 413 bayan hijira. Shi ne wanda yake cewa ma akwai wato wasiƙa da suka riƙa yi tsakaninsa da mahadinsu da yake ɓoye, yana rubuta masa wasiƙa, shi ma yana rubuta masa wasiƙa. Kaga kenan ba ƙaramin mutum ba ne a cikin tafiyar. To yana da littafi Aljamal ko An-Nusratu fi Harb al-Basra, An-Nusra fi Harb al-Basra, wanda an buga shi a Qum a shafi 219, a ciki ya tabbatar da wannan. Akwai At-Tusi wanda suke yi wa kirari da Sheikhu Ta'ifa. Sheikhu Ta'ifa, shi Al-Mufid ɗin ce ya rubuce rubuce da yawa, ya rubuta littafai sun fi 200 da akan Shi'a, kan addinin Shi'a. Akwai At-Tusi wanda suke wa laƙabi da Sheikhu Ta'ifa, Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan At-Tufi, wanda ya rasu shekara 460, ƙarni na biyar. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rubuta littafai biyu cikin manya-manyan littafan da suka fi kowane littafi daraja a addinin Shi'a. Shi ne mai littafin Tahzibul Ahkam da littafin Al-Istibsar, littafai guda huɗu wanda su ne kamar Al-Kutubu Sitta a wajenmu. Muna da Al-Kutubu Sitta da muke ji da su: Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. To su ma akwai littafai guda huɗu a gurinsu babu yasu, suna ganin addinin Shi'a kusan duk ya tattara a cikinsu. Akwai littafin Alkafi na Alkulaini, da shi wannan malami yana littafai biyu, Tahdhibul Ahkam, yana da kuma Al-Istibsar, sana da littafin Man La Yahduruhu Al-Faqih. Wannan littafai guda huɗu su ne umda a cikinsu. To shi kansa Dusi a cikin littafin sa Talkhisu Shafi, wanda shi kuma a shafi na 468, shi ma ya tabbatar da cewa Allah ya wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Haka nan At-Tustari Hassan ibn Asadallah ibn Ismail al-Kadhimi, wanda ya rasu shekara ta 1298, shi ma yana da wani littafi As-Sawarimul Muhriqa fi Naqd as-Sawa'iq al-Muhriqa, shi ma a ciki ya tabbatar da wannan littafin nashi. An buga shi a Iran shekara ta 1363 hijiriya, wato wajen 1943. Sunan littafin da littafin sa Ihqaqul Haqq, shi ma wanda aka buga a Najaf, shi ma shafi na 284. Haka nan Shirazi Sadruddin Ali Khan, shi ma ɗaya daga cikin malaman su ne, yana littafi Ad-Darajatur Rafi'a fi Tabaqat Shi'a, wanda shi ma an buga shi a Qum, shi ma ya tabbatar da cewa Allah ya wanke na Aisha, shafi na 25. Al-Musawi Abdul Hussein, littafi Al-Muraja'at, yana da littafi Al-Fusul Al-Muhimma, shafi na 156, shi ma ya tabbatar da haka. Bal ma Ibnu Abi Al-Hadid mai littafin Sharh Nahj Al-Balagha, sunan shi Abdul Hamid ibn Hibatallah, ɗaya ne daga cikin manyan malaman Mu'tazila, kuma yana da wato matsayi sosai a wurin Ibn al-Alqami, wannan wato mugun wazirin da aka haɗa baki da shi da Shi'a aka cinye ƙasar musulmi, aka ba wa Tatar dama suka auka wa ƙasar musulmi suka cinye Bagadaza a shekara ta 656, shekarar da ya rasu shi Ibn Abil Hadid. To ko shi kansa ya tabbatar da bara'ar Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana cewa wannan al'amari ne ma mutawatiri, abu ne da ya zo da labari ne da ya zo da gangan ko, kuma ya ce ma'lumun ne fi dini bil darura, dole ne kowa ya san da wannan labarin, kuma duk wanda ya inkarin sa ya inkarin daruri, kamar kai inkarin sallah da azumi da zakka ne. Haka yake cewa. Bal ma yayi nassi a cikin littafin sa Sharh Nahjil Balaga, jalladi na 9, shafi na 119, a shafi na 191, yake cewa: wa quzifat Aisha fi ayyami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Safwan ibn al-Mu'attal as-Salami as-Sulami. Ce an yi wa Aisha qazafi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami. Yace: wal qissatu mashhura, qissa ce shahararriya. Fa anzala Allahu bara'ataha fi Qur'anin yutla wa yunqalu. Allah ya saukar da kubutatta daga wannan kagen da aka yi mata a Alqur'ani da ake karanta shi kuma ake nakaltarsa. Wajuli da qadhifuha al-hadda, kuma aka yi wato aka yi haddi ga waɗanda suka yi mata kasafi. Abin mamaki wajen ƙaryata wannan kissa da wasu daga cikin mabiya addinin Shi'a suka yi, ba don komai ba saboda Kada su tabbatar da falala ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma saboda su ci gaba da zarginta da abin da Allah ya wanke ta, sai suka dogara da ruwayar da bata inganta ba a cikin littattafan malaman sunna. Malaman sunna sukan ruwaito dukkan wani abin da aka ruwaito, amma sukan yi bayani wanda ya inganta, wanda bai inganta ba. A ɗauki wanda ya inganta, a jefar da wanda bai inganta ba. To akwai ruwayar da ta zo a cikin wasu daga cikin littattafan sunna wanda malaman sunna suka ce bata inganta ba, sai suka ɗauke ta don su rushe wacce ta inganta. Ga wanda malaman sunna suka inganta, sai suka ɗauko wanda malaman sunna ba su inganta ba don su rushe wacce malaman sunna suka inganta. Wanda wannan shine daman da abin su. In kaga sun shiga littattafan sunna, so suke su ɗauko wata shubha, sai to kuma gashi kun ruwaito kaza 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 kaza. Ko da kuwa malaman sunnan sun yi bayanin cewa ruwaya bata inganta ba, ko da akwai wata ruwaya daga cikin littattafan sunna wacce take nuna cewa ga gaskiyar yadda take, to sai su rufe ido su ɗauko wanda bata inganta ba. Wanda insha Allahu a karatunmu na gobe za mu ambaci kissar kamar yadda ta zo cikin Mustadrak Hakim, wanda ake cewa ita ce a ciki aka gane cewa na Aisha ita ce ta yi kage, kuma Mariyatul Qibtiyya aka yi wa ƙagen, kuma ita ce aya ta sauka tana wankewa. Za mu ji wacce ruwaya ce, kuma za mu ji dalilin su na yin wannan ƙage da irin ƙare-ƙaren da suka kawo, insha Allah a karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.